Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da ka sanin karkace da ƙwace samun shirin. Tsohon sarkin Kano Aminu Ado na ganin ta kansa. Ba sa hannun kotu a dakatar da naɗa Sanusi Lamido. Daga ƙarshe an bayar da umarnin wucin gadi na hana mutane biyar da ake ƙara da duk wani mai alaƙa da su da su daina gabatar da kansu a matsayin sarakunan Kano Bichi, Gaya, Rano da Gare har zuwa lokacin da za a saurari ƙarar da aka shiga a gaban kotu. An bai kwamishinan 'yan sandar Kano umarnin gaggauta karɓe ragamar fadar sarki da ke kan titin zuwa gidan gwamnati tare da fitar da wanda ake karar daga fadar. Kotun ta ɗage sauraron karar zuwa ranar 11 ga watan Yuni shekarar 2024. Wanda ake karar sun haɗa da sarakunan Kano, Gare, Gaya, Bichi da Rano da aka tuɓe, da kuma shugaban 'yan sanda, daraktan DSS, NSCDC da sojoji. Waɗanda suka shigar da karar su ne babban lauyan jihar Kano, shugaban majalisar dokokin Kano da majalisar dokokin jihar Kano. Haka kuma, a ɓangaren zancen dakatar da Sunusi Lamido Sunusi da aka yi kirarin, wata kotu Abuja ta ba da umarnin a dakatar da wannan abu. Sai wani al'amari ya faru, inda a cikin takardar aka hangi bambancin sa hannu alkali kamar yadda aka wallafa. Northern Trend da suka wallafa wata sabuwa, amma karociya babu sa hannun alkalin da ake kirarin ya dakatar da sarautar Kano, wanda aka ce yana Amurka wato Yusuf AM Liman daga Salisu Edita. Kamar yadda fitaccen ɗan jaridan nan Jafar Jafar ya bayyana a shafinsa, ya nuna bambanci da ke jikin sa hannun Justice AM Liman da yake yi a duk lokacin da yake hukunci da kuma wanda ake yadawa yanzu. Ya ce kwatanta sa hannun mai shari'a Liman na yau da kullum da kuma na dokar da ake amfani da shi yanzu wajen kawo rashin zaman lafiya a Kano, kun ga bambanci. Shin alƙali ya canza sa hannunsa ko ya ba wani izinin ya canza shi? Cewar Jafar Jafar, me ra'ayin? Haka kuma a ɓangaren da ake ta yaɗa jita-jitar cewa mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaron ƙasar nan Nuhu Ribadu ya shige Aminu Ado gaba don ganin an mayar da shi kan kujerarsa, ba haka zancen yake ba. Domin ya tabbatar da duniya babu ruwansa a cikin wannan rikici. Sannan ya umarci da mataimakin gwamnan jihar Kano da ya gaggauta jinya kalamansa na zargin da yake masa, tunda magana ta fara fitowa ta bakinsa ne. Inda safiyar yau shi ma ya fitar da janye kalamansa kamar yadda aka umarce shi da ya yi, inda ta asalfi ya wallafa wata magana kamar haka. Mataimakin gwamnan jihar Kano ya yi abin da ya dace. Mataimakin gwamnan jihar Kano a farko ya zargi mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro Malam Nuhu Ribadu cewa shi ne ya ba da jirage guda biyu suka ɗauko tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero zuwa Kano akan wata manufa da ba su sani ba. To sai lauyoyin Malam Nuhu Ribadu suka kalubalanci mataimakin gwamnan akan ya kawo dalilinsa na faɗin haka ko kuma ya shirya kare kansa a gaban kotu. To sai yanzu nan nake ganin bidiyon mataimakin gwamna ya kira taron 'yan jarida ya fito yana ba Malam Nuhu Ribadu haƙuri tare da jinya kalaman da ya furta a kansa. Ni dai mataimakin gwamna ya burge ni da ya ɗauki wannan matakin na janye kalamansa. Wataƙila an ba shi bayanai ne na ƙarya ya hau kai. Amma duk wanda ya san Malam Nuhu Ribadu ya san cewa ba zai aikata abin da ake zarginsa ba. Yanzu dai ta bayyana babu hannun Malam Nuhu Ribadu cikin rigimar sarautar Kano, alhamdulillah. Muna fatan Allah ya zaunar da Kano lafiya, ya mana maganin duk wani shaidani da ke son tayar da rikici a Kano. Ita ko ana ta ɓangaren Rashida mai sa'a ce bata daina yin ihu bayan hari ba, inda take ta bayyana ra'ayinta bisa matakin da gwamnatin jihar Kano ta yi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu jama'a, kun dai ji. Wai ni, wai na ji ana tunanin wai ai to bari ku ji in gaya muku, na rantse da Allah har Sunusi inda a ce ba ma zai yi ba. Wai a sa misali a ce zai zama sarkin Kano har ya gama masarautarsa, har ya gama sarautarsa, har ya koma ga ubangijinsa, in dai ina mai numfashi mai rai ba abin da zai kai ni masarautar jihar Kano, domin an karya ka'ida. Ni fa bari ku ji in gaya muku da kuke kallo na, wallahi bana goyon bayan zalunci. Ban taɓa yin goyon bayan zalunci ba. Kuma ni masarautar Kano har gobe da jibi ina nan akan bakata, ina tare da Aminu Ado Bayero, domin shine halastaccen sarki a jihar Kano, kuma shi muka sani, kuma shi doka ta tabbatar mana, domin ba wani abin da Aminu Ado Bayero yayi.
Bari ku jin ga muku, ni ba ƴar Kwankwasiya bace mai amai lashi. Ni cikakkiyar yar APC ce. Na rantse da Allah, a cikin APC ni yar Tatsina ce ma, in ba ku sani ba bari ku ji in faɗa muku. Ban taɓa tunanin in canja jam'iyya ta APC in koma wata jam'iyyar ba. Kai ni bari in gaya muku takaitan takaicewa, duk wanda ya kwana ya tashi a faɗin jihar Kano ya san irin rigimar da aka yi da ni lokacin ina SA. An san irin rigimar da aka yi da ni. Sai da na shekara 2 ba na kallon ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano, kuma ina da mukamin SA wallahi. Saboda ni kaina da kuke gani wannan kan nawa baya ɗaukan iskanci. Sai da na fita daga sabgar gwamnati kaf, ba ma na bin hanyar Tarauni ma ni gaba ɗaya, duk abin da zai yi Tarauni da ni ba na yin sa wallahi. Amma ina nan daram da ƙau a APC. Har aka zo kuma aka daidaita aka samu maslaha, ina nan garan gaɗau a APC ɗina, kuma har gobe da jibi ina APC, ban taɓa fita ba. Karewa halattacce APC ce ni. Na rantse da Allah da Annabi, shugaban ƙasa ba ya san da zamana. Bola Ahmed Tinubu, Kashim Shettima, duk wani cikakke da ya kai ya kwana a APC ya san da zamana a APC. Dan kwamiti guda huɗu na shiga a PCC. Ku gaya mun kwamishina ko gwamna ko wani wanda ya samu wannan shiga wannan kwamitin, amma wallahi sai da Allah ya kai ni. Ina cikin contact and mobilization, ina cikin sport group, ina cikin grassroots, ina cikin women wing. Haka ne taka wannan rawar a jam'iyyar APC, kuma wallahi sai ka isha kake shiga PCC. Kowa ya sani. Presidential Campaign Council sai wanda ya isa ake sawa, wallahi sai da na taka kwamiti guda huɗu, kuma ni ina cikin APC har yanzu da tunin biyarci. Idan aka yi ba daidai ba ina fitowa in faɗi gaskiya. Ballantana ne amai na lashe. Akan me zan yi amai na lashe akan abin da na san gaibu ne, ƙarya ne, naci ne? Wallahi tallahi bari ku ji in faɗa muku, ni a matsayina na Rashida Adamu Abdullahi mai sa'a. A matsayina na Rashida Adamu Abdullahi mai sa'a, wallahi abubuwa da dama na rayuwa ni ba sa tsaye min a gaba. Domin idan sarki zai gama mulkinsa a Kano, na san ba zai taɓa ɗaukar shinkafa ƙwaya ɗaya kawo gidana ya ce gashi in ci ba wallahi. Bai isa ma ni in je in durƙusa in ce bani ba. Dan ni ba 'yan maula ba ce. Kowa ya sani, 'yan siyasa ma sun san ni ba 'yan maula ba ce. Wallahi yanzu zan iya gaya maka tun da aka kafa siyasar APC da Tinubu ya ci, idan ban da ofis ɗin shugaban ƙasa da cikin bila da aka gayyace mu muka je aka yi dina da ni, billahi lazi ko ofis ɗin Ganduje da yake APC party chairman ban taɓa taka kafata na shiga ba, sai ofis ɗin Ali Bukar Dalori, shi ma wannan gayyata ta yi. Ku ni fa ba a raini mu je biki bace ni, mijina baya mun faɗa, ni mijina ya ne mun faɗa, ba a raini mu je biki bace ni. Maganar zancen jihar Kano kowa ya ji ba zai ki gani ba. Mu dai muna nan akan bakar mu. 'Yan Kwankwasiya sun nuna shugabanci, sun nuna wa cewa gwamnatin tarayya ba komai bace. Kuma mutane sun fara fitowa suna zanga-zanga a Kano. Mu dai kullum addu'a mu Ubangiji Allah ya rufa mana asiri.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.